Ina taya Malam Abubakar Salihu Zaria murna.
Gaskiya.
Domin ya yi da'a kuma fi sabilillahi. To ba wai jarunta shine ka saki layin da ya kamata ka bi ba. Muna jin mutane suna ta magana akan abin da Sheikh Muhammad Sani Hayayi na hukuncin dakatar da Malam Abubakar Salihu Zaria alkali, amma kuma ina taya Malam Abubakar Salihu Zaria murna.
Gaskiya.
Domin ya yi da'a kuma fi sabilillahi, kuma Allah ya kara masa biyayya. Kuma malam ya nuna shi shugaba ne, kuma malam ya nuna dattako. Yanzu duk yadda muke da wani wanda yake da damuwa da mu a Gombe, ya kamata in zo in kira sunansa akan mambarin da ina magana? Saboda haka Sheikh Abubakar Salihu da kansa ya kira ni ya ce wallahi na yi kuskure, na samu jarabawa. Kuma ni kafin ya je wannan garin Yobe, ba irin bi na bai yi ba. Ya ce don Allah malam, in zai ku canza ne daga Yobe nan ku ne a Kaduna. Na ce masa to Malam Abubakar, na ji ina Lagos. Sai Allah ya kawo malam da zai tafi Rwanda. Muna tattaunawa da malam, sai na ce ga abin da Malam Abubakar ya nema, amma gaskiya na ce masa ba zai yiwu ba, ya haƙuri. Sai malam ya ce ka ce masa ya je da sunan Allah, ya je ya aiki. Ina gaya masa, ya ce to gobe kuwa da sassafe zan tafi. To kun ga kwanaki 12 ɗin nan da Malam Abubakar ya yi, ba ƙaramin taimakonsa Allah ya ba, ba ƙaramin nasara Allah ya bashi ba. Saboda haka akwai shaidanu wanda suke ƙoƙarin wai su hana shi biyayya, yanzu ne wai suke son sa. To wanda yake da mumbarin wa'azi, in ya gamsu abin da Malam Abubakar Salihu Zaria ya ji shine daidai, to kai mana. Kai ma kana da mumbari, in da ba shi ne daidai ba, to yanzu ka gane daidai har ka faɗi a duniya, to kai ma sai ka fito ka zazzagi wasu. Kai tun da ba mu da iko akan ka, za mu hana ka ne? Amma wannan muke da tarbiyya da kyakkyawan uslubi, an ce ka bari daga yanzu an jinkirtar da aikin ka, ya ce na yi da'a. To ina ruwanku da shi? Da ku kuka tura shi? To Allah ka kare mu. Saboda haka zagin da kuke wa malam ɗaukan alhaki ne, amma bari gaya muku, yau Allah ya kaddari mun je mun duba wani mara lafiya da ni da alarama kwamitin tafsiri, ku yi haƙuri saboda tsoron kar mu ɗora muku ɗawainiya, na ce mu sa mai kawai mu tafi. Wato da muka je, sai Allah ya kaddari muka je fadan wani babban sarki, ba zan faɗa muku sunansa ba. Fas bayanin da ya sai ya ce gaskiya mun jinjina wa Sheikh Sani Yahaya, mun ji daɗin hukuncin da ya ɗauka akan alkali, Kuma mun yaba alkali ya yi ɗa'a.
ko haka ya faɗa.
Ya ce to wannan ku kuke iyawa. Wasu idan aka dakatar da mai wa'azin nasu, inda yana ganin ya isa, ai sai dai a ji kuma ana ta hayaniya ko. To abin da suke son su zuga Malam Abubakar kenan. Kuma wallahi ba alfahari ba, duk abin da Malam Abubakar zai yi sai ya kira ni a waya ya nemi shawara ta. Ko hirar da aka yi da shi sai da ya ce mun in yi ko kar in yi, dan na san zai ji wannan magana. Sai na ce masa Malam Abubakar, in sun dame ka kai hirar. Sai ce to ya ya kamata in yi? Kuma na bashi shawara, kuma Allah ya taimake shi, dama yana da basirarsa akan wannan shawarar ya yi bayani. Suka yi ƙoƙarin su tona masa rami, ya ce ba zan shiga ba. To ga wasu shaidanu a gefe, wai su malam suke zagi akan wannan. To in dai ba ku da wani rabo sai zagi malam, ba sai ku yi ta yi ba. Saboda haka tun da kai ma kana da mumbarin wa'azi kuma ka goyi bayan irin wannan wa'azi, je kai mana, ba kowa zai huta ba. To wai abin tsoro da abin mamaki, wanda yake goyon bayan Malam Abubakar Salihu Zaria, shi Malam Abubakar tun ya gamsu ya yi kuskure. To wanda suke goyon bayansa akan ya yi daidai za su yi amfani da wannan su ci mutuncin Sheikh Sani a wai da ya zo zai ba da labari, sai ya ce wai Malam Abubakar ya ambaci sunan wane. To shi wanda yake ba da labari ba shi ya yi abin ba, yana jin tsoron faɗin sunan. Wanda iyakar abun ko me zai biyo baya za ka ci a'a ni fa Na hakaito sunan malam, abinda Malam Abubakar ya faɗa ne shi yasa na kira sunanka, haka ne? Amma shi ma da ya zo yake cewa da Zaidu ne da Amuru ne, sai ce ya ambata wani da wani da wani. To kai ne hakaitowa ma ka Malam Abubakar waye jarumi? Saboda haka ga fili ga doki, wanda ya ga zai je irin wannan wa'azi ya je. Muna roƙon Allah ya taimake mu.